Bismillahirrahmanirrahim. Azizan Baba, babi na 15. Tashi yayi yana amsawa, daga shi sai boxer ya buɗe ƙofar. Mami ta shigo tana duba jikinsa da fuskarsa. Ya dawo normal, babu komai, ya ce, "Good morning, Mami." Mami tana shafa fuskarsa tana duddubawa. Kiss ya yi mata yana murmushi ya ce, "Mami, na fa samu sauƙi. Babu inda yake yi min ciwo." Ita ma ta saki murmushi ta zauna a gefensa ta ce, "Son, ashe wai mutanen nan dawowa nan za su yi?" Abdulaziz ya ce, "Su waye?" Ta ce, "Su Baba mana, baka sani ba kenan." Abdulaziz ya ce, "Ban sani ba, Daddy ne ya faɗa miki?" Ta ce, "Eh, kuma ba zan bari su dawo ba. Adalci ɗaya zan yi musu shine idan hidima ta tashi su zo su koma, amma ba wai da zama ba. Su da Kano sai dai kallo." Abdulaziz ya ce, "Ai ko kowa zai dawo nan banda wannan mummunar yarinyar Mami, ban taɓa shiga halin hauka kamar jiya ba." Mami ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Yanzu ma akwai inda zan je, jira nake yi ƙawata ta zo mu tafi." Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya shiga toilet. Fita ta yi, ta sauka ƙasa don ganin abin da aka shirya musu na breakfast. Daddy da ya shirya zai fita, don da ya gama breakfast yake wucewa ofis, ya ɗauki wayarsa don ƙara kiran Baba. Cikin sa'a kuwa ta shiga. Daɗi ya ji sosai daga can Baba ya gama shan kunun tsamiya da wainar geronsa. Ya ji wayarsa na ringing. Kwanon da yake adana ta ya buɗe ya amsa. "Assalamu alaikum, barka da safiya Baba." "Barkanmu dai Aminu, kun sauka lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya gidan, ya kowa da kowa?" Baba ya ce, "Alhamdulillahi, iyalin dai ƙalau ko?" Daddy ya ce, "Lafiya lau, ina su Inna mu gaisa." Baba ya hau ƙwala musu kira. "Gaje, Tabawa, ku zo ga Aminu." Baba Tabawa da take wankin kayan Aziza ta washe baki. Ta taho da sauri tana faɗin, "Alhaji Aminu ne?" Ta karɓa ta yi sallama. Daddy ya durƙusa kamar a gabanta yake ya ce, "Ina kwana Baba?" "Lafiya lau, kun je gida lafiya dai ko?" "Lafiya lau alhamdulillahi. Na gode sosai Baba, Allah ya ja kwana." Baba Tabawa ta ce, "Amin, Allah ya albarkaci rayuwarku, a gaishe min da iyalin." Ta ba wa Baba wayar. Inna Gaje ce ta karɓa. Daddy ya gaishe ta, ta amsa tana tambayar sa ya suka je gida. Bayan sun gama gaisawa ne Baba ya karɓa. Daddy ya ce, "Baba, kamar yaushe za ku gama harhaɗa kayan in zo?" Baba ya ce, "Kai Aminu, matsalata da kai gaggawa. A bi komai a sannu, ka bari zan sanar da kai ai." Daddy ya ce, "To shi kenan Baba, a gaishe da Aziza." Baba ya ɗashare baki ya ce, "Ja'iri. Ai na ɗauka ba za ka nemi Azizan Baba ba. Ta tafi Bokoko a wuta. Ai sun kusan fara jarabawa." Daddy ya yi murmushi ya ce, "To Allah ya ba da sa'a. Yauwa Baba, duk abin da ake buƙata ka sanarwa da Auwalu. Don Allah Baba kar ku zauna haka. Na ba wa Iro mai nama kuɗi, duk lokacin da kuka so ku aika a karɓo muku." Baba ya ce, To Allah ya yi albarka." Sallama suka yi ya maida wayarsa cikin kwano ya rufe. Yana faɗin, "Gobe sati guda zan ba wa Amir ya sa mata wuta kar caji ya ƙare." Inna Gaje ta ce, "Yau fa sunan gidan Malam Haruna, an jima za mu ɗan leƙa." Baba ya ce, "Au, ai kuwa haka ne. Na ji an yi suna da asuba kuwa a masallaci. Yo ai na shafa'a. To ku jira Aziza ta dawo sai ku tafi." Inna Gaje ta ce, "To, wai da ka bar mu mun tafi sai mu kai mata ko sabulu ne." Baba ya ce, "Ina wanda Aminu ya ba ku iye? Ko kuwa ɗan nawan da ya bani kike hari?" Inna Gaje ta ce, "To shi kenan a yi haƙuri." Ya bi ta da harara yana ɓame baki. Fita ta yi daga ɗakin, aikinta ta kama yi. Baba Tabawa na shanya ta yarfa wa Inna Gaje ruwa ba tare da ta kula ba. "Kai kai kai kai, ni kika jiƙa Tabawa, abin naki har ya kai haka?" Tabawa ta ce, "Ayya yaya, ki yi haƙuri, ban kula ba." "Malam, malam, Alƙur'an ba zan yarda ba. Kai ka sa ta raina ni a gidan nan. Abin ya kai ga har ruwa take kwara min." Sai ta hau kuka. Jikin Baba Tabawa har rawa yake tana ta faman ba ta haƙuri. Baba ya fito ya ga yadda Inna Gaje take kuka. Ya kalli Tabawa ya ce, "Ke dai Tabawa ba ki ƙaunar zaman lafiya. Don mugun hali shi ne kika jiƙa mata taguwa? Me yasa kike haka ne?" Baba Tabawa ta ce, "Wallahi ban kula da ita ba. Ban san ta kawo kai ba, na yarfe rigar Aziza zan shanya. Ku yi haƙuri don Allah." Inna Gaje ta ce, "Na gaji da cin kashin da ake yi min a gidan nan. Ni sai na koma gidan 'ya'yana na zauna a can. Daɗin abin na haifa ma." Kukan da Baba Tabawa take riƙewa ne ya suɓuce mata. Sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya ba ku haƙuri." Ta ajiye shanyar ta shiga ɗakinta. Inna Gaje ta dinga mita.
A ce zaman gidan mijinka na nema ya gagare ka. Ana cin arzikin mijina da 'ya'yana ana kallo na sheƙeƙe. Baba Tabawa ta ɗaga labule ta ce, miji dai ba naki ba ne ke kaɗai, 'ya'ya kuma ba laifi na yi wa Allah ba da bai ba ni ba. Nana Aisha matar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ma ba ta taɓa haihuwa ba, kuma kin san Annabi ya fi son ta duk cikin matansa. Don haka kin san ni ce mowa a wajen Malam ko ki ƙi ko ki so. Ta mai da labulenta ta ci gaba da sharɓar kukanta. Ina wuta Inna Gaje ta sa Tabawa. Nan da nan ta ji haushi. Baba kuwa yana zaune kan turmi yana ɓantarar goronsa yana dariya, don wani lokaci faɗansu yakan ba shi nishaɗi. Malam kana jin ta ko? Daman ai na san ka fi son ta a gidan nan. Ni yanzu ba ni da mamora an ci moriyar ganga ko? Daɗin abin, ai ni ma da jajayen sawuna ka auro ni, kuma idan aka zalunce ni Alƙur'an ban yafe ba. Sai ita ma ta nufi ɗaki tana kuka. Baba ya ce, wallahi babu wacce za ta cinye ni kukanku sai dai ya cinye ku Alƙur'an. Kowa kishi kishi ai sai ku yi ta yi. Ya dogara sandarsa ya fice daga gidan. Har ƙarfe 1 babu wacce ta fito. Muryar Azizan Baba suka jiyo tana sallama tare da jifa da sandal ɗin ƙafarta, ta yar da jakar a nan. Ta zare hijab ɗin ta cire rigar da wandon duk ta zubar a tsakar gidan. Daga ita sai fan ta zauna tana faɗin Baba na dawo yunwa nake ji. Baba Tabawa tana jin ta ta yi shiru. So take ta koyi kama kanta daga komai na Inna Gaje. Inna Gaje ce ta fito ta ce kin dawo? Kwashe wannan kayan da kika zubar a nan. Ke me yasa ba kya girma ne? Aziza ta cinno baki ta ce Baba na dawo. Ko ba kya nan ne? Shiru ta ji. Tashi ta yi ta shiga ɗakin tana zaune ta harhaɗa kayan Aziza tana ninkewa. Aziza ta ce ina ta kiran ki kina ji na ko babata? Baba Tabawa ta ƙirƙiro murmushi ta ce ban ji ki ba ai. Sannu da dawowa 'yar albarka. Aziza ta kalle ta ta ce waye ya sa ki kuka? Tana duba fuskar Baba Tabawa ta taɓa. Ta ce Allah idanuwanki sun yi ja, wace ce ta yi miki rashin kunya? Baba Tabawa ta ce ke wani ƙwaro ne ya faɗa min a ido ina wanki. Aziza ta ce ayya sannu. Ta juya ta buɗe kofin silba ta ɗauki kunu ta zauna ta hau sha. Fita Baba Tabawa ta yi ta tattara kayan Aziza ta kwashe ta kai ɗaki tana faɗin, na hana ki zubar da kaya haka ko ba kya ji? Aziza ta sa dariya ta ce mantawa ne ai. Baba Tabawa ta ce haka dai kika iya. Ta fita ta ƙarasa shanyar ta yi alwala ta koma ɗaki ta ce, je ki yi alwala ki yi sallah. Tana gamawa kuwa ta yi alwala sai ta shiga ɗakin Inna ta ɗauki kaya ta saka. Ta yi sallah ta ce Inna, ina Baba ya tafi? Birni fa za mu koma na faɗa wa malamanmu ma da ƙawayena ma fa. Inna Gaje ta ce ban sani ba sarkin zance. Ai kin dawo kenan. Aziza ta cinno baki gaba ta fita daga ɗakin. Baba Tabawa ta ce kar ki fita ko'ina akwai Islamiyya. Aziza ta ce yanzun zan dawo Baba. Gidan su Indo zan je. Ta kwasa a guje don kar a hana ta. Inna Gaje ta fito ta ɗora girki. Makaroni ta dafa ya ji kifi da albasa. Baba Tabawa ta fito ta ɗebi ruwa a rijiya don ta fara kawowa kaɗan-kaɗan ta yi wanka. Ta sheƙa kwalliyarta Inna Gaje ta kalle ta ta taɓa baki tana faɗin a banza. Kano. Misalin 11 Hajja Fatu ta zo gidan Mami. Ta ce wa Dadi za su je gaisuwa wata classmate ɗinta ce ta rasu. Yana ofis ma ta sanar da shi. Fatan a dawo lafiya ya yi mata ta ce na gode ta kashe wayarta. Su Siyama duk sun tafi makaranta. Abdulaziz ne kawai a gidan shi ma fita zai yi zai je gidan Hajiya kakarsu. Mami ta ce idan ka je ka gaishe su. Ni ma zan shigo kwanan nan. Ya yi musu a dawo lafiya suka fita. Hajja Fatu ta ce Allah ya sa ba layi. Kin san shi fa sammako ake yi wallahi. Mami ta ce ko zan kai dare sai na ga malam gobe da nisa. Kin san halin da nake ciki kuwa? Ai idan na bari ƙauyawan nan suka yi nasarar dawowa nan wallahi na gama yawo. Kin san yadda yake son su kuwa? Hajja Fatu ta ce kai Hajiya Hadiza ba iyayensa ba ne ai dole ya so su. Ko da kuwa gawarwaki ne bare ma da ransu. Suna tafe suna hira. Can hanyar 'Yarbatta suka nufa. Hanya suka ɗauke suna ta tafiya ta ƙananan ƙauyuka. Har suka zo wajen wani rafi. A nan suka sauka Mami ta kashe motar suka ƙarasa wajen. Kwale-kwale suka hau don a haure da su zuwa wajen malamin nasu. Ko tsoro ba su ji ba, aka haure da su. Hajja Fatu ta ce yauwa, mu ƙarasa can sai mu hau mashin. Mami ta ce ni fa shi ya sa ba na son zuwa. Hajja Fatu ta ce kin ga sai mu koma babu dole wallahi. Mami ta ce a'a yi haƙuri ƙawata mu je. Hajja Fatu ta ce ke ce ai da wani zance. Idan ba za ki iya ba ba sai mu koma ba. Ƙauyawan su zo su ƙwace ɗansu.
Mami ta ce, "Mu dai je uwar mita." A cikin yashi suke tafiya sai da suka fito sannan suka ga masu hayar mashin, kowacce ta hau suka nufi gidan Malam Gobe da Nisa. Tafiyar da suka yi ta ɗauke su kusan minti 30, don wani ƙauye ne wanda babu yawan jama'a a cikinsa. A daidai wani ɗan guntun gidan ƙasa suka tsaya. Sauka suka yi daga kan mashin ɗin, Mami ta biya suka shiga cikin gidan. Mutane suka tarar a gidan a zaune a tsakar gida ko arzikin tabarma babu. Mami da ta gaji sai nishi take, ruwa ta ɗauko a jakarta ta buɗe ta sha. Gaisawa suka yi da mutanen da suka tarar sun kai su bakwai. Wata baƙar mace ce ta fito daga ɗakin da yake da labulen buhu, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Matar Malam Gobe da Nisa ce. Washe baki ta yi ta ce, "Lale lale Hajiya Fatu, mai kayan gyara ke ce tafe yau?" Hajiya Fatu ta ce, "Wallahi kuwa Sahura kin gan mu babu shiri, ƙawata na rako." Ta faɗa tana nuna Mami wacce ta zauna a kan dutse. Mami da ba ta so dare ya yi mata a nan ta yi wa Hajja Fatu raɗa a kunne, tana ciro kuɗi ta ba wa Hajja Fatu. Hajja Fatu ta kalli Sahura ta ce, "Ai kuwa na zo miki da wani abu na musamman matar Malam." Sahura ta washe jajayen dafaffun haƙoranta ta ce, "Kai ta wajena, Hajiya shi ya sa nake son ki. Higo daga nan." Suka shige cikin ɗakin Sahura. Hajja Fatu ta ce, "Kin ga don Allah ba ma son bin wannan layin, ungo wannan naki ne." Sahura ta ce, "To ce ta higo nan, zan je in masa magana yanzu zai gan ku." Hajja Fatu ta ce, "Kin ga daman na taho miki da wani haɗi na musamman, kin san tun daga ina wannan maganin yake?" Sahura ta girgiza kai ta ce, "A'a." Hajja Fatu ta ce, "Tun daga can Mali yake. 5,000 nake sai da shi amma ke ki kawo 3,000." Sahura ta dafa ƙirji, "3,000? Ina na ga 3,000 Hajja Fatu?" Hajja Fatu ta ce, "To na bar miki a 2,000n nan ma, ke ai ta wajena ce." Ta ba ta abu ɗan mitsitsi a roba ta ce, "Turare ne, idan za ki turaka ki shafa ɗan kaɗan, za ki ba ni labari." Sahura ta dinga murna da godiya ta ce, "Bari in masa magana, yanzu zai gan ku." Ta fita ta shiga ɗakin da Boka Gobe da Nisa yake. Zaune yake kan buzu ya kima uban rawani a kansa. Ɗakin duk tarkacen abubuwan hauka, irin na matsafa wanda ya haɗar da wurin, kayan askin wanzamai da ƙoƙon kan jaki da layu da guraye da sauransu. Wasu mata su biyu ne zaune a gabansa suna zayyana masa buƙatunsu yana jin su. Ganin Sahura matarsa ta shigo suka dakata da magana. Sanar da shi ta yi ya yi baƙi na musamman daga cikin Kano. Malam Gobe da Nisa mai idon can naira ya gyaɗe ɗan kansa da jajayen idanuwansa 'yan mutsi-mutsi kamar na aljani. Ya ce, "Ki shigo da su." Sahura ta fita da sauri kar a ɓata wa Hajiya rai. Matan da ke ciki ya sallama suka fita. Sahura ta ce, "Hajiya Fatu ku shiga." Matan da suke layi suka kalli su Mami suka yi shiru. Sahura ta ce, "Ku yi haƙuri ya san da zuwansu." Wata cikinsu ta ce, "Babu komai." Mami da Hajja Fatu suka shiga. Sallama Mami ta yi Boka ya yi shiru yana zaune. Ƙwaryar da ke gabansa cike da wani ruwa ya kalla. Mami ta zauna kusa da Hajiya Fatu. Ta ce, "Sannu Malam ya aikin?" Ya amsa da kai yana ta kallon cikin ruwan da ke gabansa. Hajja Fatu ta buɗe baki za ta yi bayani ya ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Ya ce, "Kin zo ne a kan matsalarki, to ga dai shi nan. Ko kishiya ce ko dangin mijin ne ga shi nan dai na gani." Mami ta ce, "Haka ne Malam, dangin mijin ne, iyayensa ne har yanzu sun hana ni sakat. Gaba ɗaya sun magance shi ba shi da zance sai nasu, ba ya duba 'ya'yana. Yanzu ma wai dawo da su gidan zai yi." Boka ya dinga zane-zane a kan ruwa da yatsansa ya ce, "Tabbas, asirce shi aka yi, shi ya sa ba ya ta taku. Zai dawo da su tabbas na gani, sai dai abu ɗaya za ki yi domin a ɗauke hankalinsa daga kansu." Mami ta ce, "To Malam ko mene ne zan yi." Ya ce, "Za a sai shanuwa babba guda ɗaya za a ba wa aljani jini. Za a sai karnuka baƙaƙe guda uku, wannan na sarkin aljanu ne. Sai a samu zuciyar damo da bindin barewa da su za a yi aikin." Mami ta ce, "Ni ina zan samo waɗannan abubuwan Malam?" Hajja Fatu ta ce, "Kawai a faɗa mana nawa ne sai a siya nan kawai Malam." Malam ya ce, 300,000 ma zai yi. Take Mami ta buɗe jakarta ta ciro rafa uku ta ajiye masa. Wasu ƙullin magani ya ɗauko guda biyu da laya ƙarama ya ce, "Wannan ki zuba masa a abinci, wannan kuma ki sa a ƙasan filon da yake kwance, wannan kuma duk lokacin da za ki yi masa magana a kan danginsa ki sa wannan layar a bakinki, to ko cewa kika yi ya shiga wuta sai ya shiga."
Daɗi ne ya kama Mami ta dinga godiya ta sa a jaka. Hajja Fati ma ta yi masa godiya suka fito. Sallama suka yi wa matan da Sahura suka tafi. Mami da take ganin matsalarta ta zo ƙarshe sai alwashi take ɗauka a kan su Baba. To masu saurare, bari mu.